Alheri.
Alkhairi, ke da ba kya son soyayya ta da kawai Zinaru, zaki faɗa min cewa me ce min alkhairi ne ya kawo ki waje na?
Kada ka fusata ni ka sa in canza shawarata akan harkar karuwar da na zo.
Karuwa kuma? Ba na son wani kwane-kwane Bili, ki fito ki gaya min menene ya kawo ki.
Idan kana son miliyan 5 nan da sati ɗaya, ka biyo ni mota. Za ka aure ta nan da kwana 7. Za ka mata saki 3.
To wannan magana da ke gaya min Bili, da gaske ne ko kuna so ku jarraba ni ne ke da Zinaru?
Zinaru bata san wannan maganan ba. Na zaɓe ka ne saboda na san kai kaɗai ne za ka karɓi tayin nan kai tsaye.
Wallahi ba mafarki nake ba. Yau ga Bili ta kawo min harkar arziki. Na amince wannan harkar kawai a zo a yi ta.
Shikenan, zan je in same ta mu yi magana. An jima da yamma kai wanka, kai shirya, kai kyau. Yanda tana ganin ka za ta faɗa da kai.
Ba komai Bili, kada ki damu. Allah ya miki albarka.
Sannan abu na ƙarshe, a cikin kuɗin da za ta baka, a kaso 100 zan ɗauki kaso 30 a ciki.
Ban gane ba.
Kana tunanin zan zo maka da harka ne ta kuɗi in tafi haka nan ban samu komai a ciki ba?
Ke fa da kuɗin ki Bili.
Idan ka amince mu haɗu da yamma, idan baka amince ba zan nemi wani kawai.
Wannan harka. Ashe dai ba ɗan sanda ne kaɗai yake karɓar cin hanci da rashawa ba. Kowa ma yi yake yi. Naji, kar ki damu, na amince.
Ko ruwan wuta yake zubowa daga sama, na tabbata baban yawa zai zo.
Gashi nan ma.
Dama kin san shi ne?
A'a, kawai dai yanayinsa ne yayi da kama da mutumin da kika bar labari.
Kin canka daidai, shine baban yawa.
Ina yawa take? Ga babanta. Ga na zo, mu yi maganar business kawai.
Shigo mota mana.
Mu yi maganar business.
Wannan ita ce Aliya Abbas, wacce take neman mijin aure na ɗan wani lokaci kaɗan.
Gaskiya ne.
Aliya, wannan shine Murtala baban yawa wanda ya shirya tsaf domin karɓan wannan tayin naki.
Tsohon mijina Aliyu yana sona. Saboda haka idan ka amince za ka aure ni na ɗan wasu kwanaki, za mu baka miliyan 5. Sannan mijina zai ɗauki nauyin duk wani kuɗi da ake buƙata domin hidimar auren.
Ta riga ta faɗa min komai kuma na amince, mu je zuwa gaba.
A yau za a ɗaura auren. Za mu wuce gurin malamai yanzu, sai ka kira wanda zai maka wali.
Hello, Lallami, za ka zo ne a matsayin waliyina na aure, amma zan baka ₦20,000. Ta yi maka? Ka zo yanzu yanzu bayan layi, ka zo mu wuce, ina jiran ka.
Yar duniya, me kuma kike yi a nan? Me yake faruwa ka? Me kake yi a nan?
Wata tattaunawa muke, baby.
Ya za ka mata ƙarya?
Don Allah ku faɗa min abin da yake faruwa.
Magana aurensa muke yi da Aliya.
A'a, ya zaki faɗa mata haka ba za ki yi mata ƙarin bayani ba?
Dama yaudara ta kake yi? Duk abin da nake yi maka da wahalar da nake sha a kanka baka gani ba? Wallahi tallahi baka isa ba. Sai dai ni da kai ga baki ɗaya mu mutuncin mu ya zube a nan gurin.
Farkon magana ta gaya miki amma bata gaya miki ƙarshe ba. Ki mata jawabi.
Ka gani babu wani tsakiya, me yasa za ka yi min haka?
Zai auri ƙawata Aliya ga ta nan. Bayan kwana 2 zai sake ta, ko tarewa ba za a yi ba, za a bashi miliyan 5.
Tsaya ki ji baby, idan aka karɓi kuɗin nan naira miliyan 5, zan sai miki mota ta naira miliyan 1. Sannan kuma zan ɗauke ki mu tafi Dubai yawon buɗe idanu. Daga can kuma za ki so atamfuna masu tsada. Daga nan kuma sai Malaysia. Muna zuwa Malaysia akwai telan da ya fi kowa iya ɗinki a duniya. Dalilin sunansa ma aka samu sunan keken ɗinki.
Baby, dama haka kake so na? To yaushe za a yi auren?
Ba mu da lokaci. Malam da waliyina suna can suna jira.
Za mu je mu ɗauki waliyin naka don kar ya ɓata mana lokaci.
Hakan yayi. Baby, za mu je. An jima zan zo da daddare gurinki sai mu tattauna yadda za a yi.
Baby, ga shi na fulawan da ka ce in maka za ta yi sanyi baka ci ba.
Wai na kada ki damu. Ke da za a samu manyan kuɗaɗe, in ta yi sanyi ma zan ɗauki kuɗi in baki aje a yi ta. Daro daro.
To shikenan. Bye bye. Baban yawa na zinaru.
Kar ka damu. Yau za a gama auren nan su bani abin da za su bani in dafa kayana in saita mata hanya.
To ai ni na ga harkan nan na gaji ne. Harka ce 50,000 kawai aka baka dan karin wani abu da ka ja kaya haka ka ƙyale ni, ga harka ga harka.
Kar ka damu. Yauwa, ga ta nan ma zuwa.
Baka ga saƙon da na turo maka ba ne?
Eh, ban gani ba. Wayata ta samu matsala ne, ba ta tare da ni.
Ina jira in ga takardar saki kuma na ji shiru. Shi yasa na zo da kaina.
Wani irin saƙon saki? Yadda muka yi da ke sai kin biya zan sake ki.
Biya, biya kuma na nawa? Tun jiya na ba Bili kuɗin ka, bata baka ba ne?
Kamar ya Bili? Bili ce ta aure ki ko ni? Kada ku rena min hankali na mana. Ka ci ɗan yawa.
So suke su mai da kai ka tashi a can.
Kuɗin auren a hannun wa ka karɓa?
Bili.
Kuɗin sutura da kayan abinci a hannun wa ka karɓa?
Bili.
To kuɗin aikin kama a hannunta za ka karɓa.
Na rantse da Allah ba ku ku rena min hankali na.
Tumi na hadda kuɗin abinci ka karɓa?
Ka san me, ba ni wayar ka abokina. A kashe wayar take.
Ni ma tun jiya nake kiran wayar ta a kashe. Ka je ka nemo ta, ni kuma ka sake ni.
Na rantse da Allah ba zan sake ki ba. Ba za ku rena min hankali ba. Ke tsaya, idan duk garin nan gatanki ne, in duk majalisar ɗinkin duniya gatanki ne, sai na dafa kuɗi na wallahi zan sake ki. Ni za ku rena wa hankali?
Kar mi haka da kai. Ba na son ran mijina ya ɓaci.
Ni ciki ne ba waje ba, wallahi sai kun ban kuɗi na.
Ka sake ni.
An ƙi a sake ki.
Ka sake ni.
Ko ko ɗan yawa.
Ya gata.
Haka ka ce?
Fito da shi, idan kwatar auren ake ku zo da shi ya kwata.
Haka ka ce ko?
Kwarai da gaske.
Za ka san.
Ha ba da Allah, ka ji mu za su rena hankali.
Kai za a mayar gara kana ɗan garin nan Alaji.
Ai shi ne abin da ya mamaki.
Kai da kai rayuwa a Lagos ma.
To shi ne abin da na gani. Wai yanzu Goro.
To albashirinka. Wannan yarinyar man bulicin ta saya.
Kai, ni zan gaya maka man bulicin take siya da kuɗaɗen mu.
Baby, tun ɗazu nake kiran wayan Bila.
Baby, shi sa fa nake raba ki da ita ba.
Kada mu fara zargin ta fa. Ba mu sani ba ko wata matsala ce.
Ba wani wata matsala, sun tura mata da kuɗi na ta gudu.
Tabɗijan. Ashe zan mata rashin mutunci. Yanzu ya za a yi?
Yadda za a yi kawai shine ba zan saki Aliya ba har sai sun ɗauki kuɗi na naira miliyan 5 ɗina cash sun bani, wallahi zan sake ta. Ya aka yi ne?
Shiga cikin waccan motar mu wuce.
Babu inda zan je sai an gaya min me na yi tukunna.
Kai kana da ja? Oga Aliyu ne yake son magana da kai.
Ba Oga Aliyu ba, kowaye sai an gaya min me za a sa ni in shiga wancan motar.
Ai dole sai ka shiga wannan mota.
Malam, ba fa amin dole.
Kai.
Kai ne ka auri matata Aliya?
Ranka daɗe, ba ni na aure ta ba, ita ce ta aure ni.
Ni nace ta aure ka. Bayan mun sallame ka, kuma ka ce ba za ka sake ta ba, saboda me?
Bata fahimce ni bane ranka daɗe, kuɗin ne ba su faɗo ba.
To ba za su faɗo ba kuɗin. To za ka sake ta ne ko za ka mutu ka yi ta kaba in mai da matata?
Faɗa masa ne, mai gida.
Na sake ta ranka daɗe saki 15, kuma babu ni babu ita.
To da ya fi maka. Ba ni takardar nan.
Karɓi ka rubuta.
Karanta abin da ka rubuta ne.
Ni Murtala Baban Yawa na saki Aliya saki uku, babu ni babu ita har abada. Ko hanya ta biyo na biyo, idan na ganta zan canza hanya.
Ka ce ba ka ji.
Bari in duba tukuna. Ka rubuta gaibu. Kun san abin da za ku mishi? Uwar shi, ku ci gaba da dukan shi sai ya ɓace daga nan. Ita kuma wannan babu ruwanta, amma duk da haka nan kuma mata malami.
An gama, mai gida, faɗa taka cikawa ta mu tashi mu tafi.